A yau Juma'a aka fara gudanar da taron ƙasa da ƙasa kan dabarun watsa labarai, wato Stratcom Summit, a birnin Istanbul na Turkiyya. Wannan ne karo na biyar da ake gudanar da wannan taro na International Strategic Communication Summit, inda a wannan karan ma za a shafe kwanaki 2 ana gudanar da shi. Taron ya samu halartar manyan jami'an gwamnati da ministoci daga ƙasashe 38 na duniya domin tattaunawa akan yaƙin da ake yi a Gabas ta Tsakiya da wasu muhimman matsaloli da duniya ke fuskanta a halin yanzu. Taken taron na bana shine lalacewar tsarin duniya, nazari kan rikici, labarai da neman mafita, inda ake sa ran masana kan dabarun watsa labarai da sauran masu ruwa da tsaki za su tattauna da yin nazari akan a ina matsalolin suke, menene ake yi wanda ba daidai ba da ya kamata a gyara, da kuma abubuwan da ake yi daidai da ya kamata a ƙara ɗabbaƙawa, da kuma gudunmawar da yankuna da ƙasashe za su bayar domin dawo da kwanciyar hankali da daidaita al'amura a duniya.